ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الكلام كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna fara da ƙara godiya ga Allah tabaraka ta'ala, muna ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Muna ƙara godiya ga Allah da wannan ni'ima wadda babu irinta, kuma cikin baiwarsa ya rayar da mu, gashi mun fara ganin wannan alkhairi. Allah ka datar da mu a yi da mu har ƙarshen wannan wata, kuma Allah karɓa muna ibadodinmu, salloli da azumi da cewa da sauran ayyuka na alkhairi. Allah karɓa muna, za a cikin mizanin kyawun ayyukanmu. Za ka wadda an ka sani, a yau ɗai ga watan Ramadana 1446, wanda ya daidai ɗaya shi ma ga watan uku 2025 miladiya. Insha Allah muna cikin ga littafi mai albarka, tafsirin Taysirul Karim Rahman fi tafsir Kalamul Mannan na Fadil Sheikh Allama Abdurrahman Nasir Sa'di rahimahullah, cikin manyan wanda ya tarbiyya Sheikh Ibn Usaimin, Muhammad Usaimin, wanda shine malaminsa, shi ya karantar da shi duka da abin nan. Shi yasa za a ga nan ma cikin takdimi akwai takadimin shi Muhammad Salih Usaimin da Abdulaziz Uqail. Muna fatat Allah tabaraka ta'ala ƙara taimakon. Muna cikin suratu Ali Imran wadda mun fara bara. Insha Allah za mu tashi inna Awwal baitin na. To na masu taɓa masu kusa.
Ci gaba haka nan ba sai
Mun ne kai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون. قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن، لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء،
Na'am. قال الله سبحانه وتعالى: إن أول بيت، حقيقة tabbas dahir farkon baitin gida, baitin da aka ce na sai zo da na kira, amma ana nuhin bait ai almasjid, ana ce Baitullah haram, ba wai cewa a Makka ba babu wani gida gaba ɗai Kaba an ka fara gina, a'a, masallaci ɗakunan Allah a bayan ƙasa, to Kaba ita ce farko, shi an ma'anar wannan shi ne abin da malamai suka rinjaye cewa a Makka ko da Annabi Ibrahim alaihi wasalam ya zo bayan abin da ya gudana na Hajara da Annabi Ismail, to lokacin da ya basu, tunda ya kawo su yana jariri, to daga nan tattai sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, wanda ya zama ibada, Allah mai shi ibada. Daga nan ruwan Zamzam. To wasu matahiya 'yan kasuwa Jurhum, mutanen Yemen, sai suka ga tsuntsaye na yawo a sama. To abin sani ne, duk inda kaga tsuntsu to akwai ruwa. Suka ce wani gaba Musa akwai ruwa bai an kai. To a gurguje dai har suka zo suka sami ita Hajara da ɗanta Ismail bakin Zamzam. Suka ce za mu zo mu zanna tare da ke, mu kawo iyalanmu da sauransu. Ita ce ta yadda, amma sai ita adda haƙƙin Zamzam, suka ce sun yadda. To Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kamar hadisi da ya zo cikin Sahih Bukhari, hadisi mai tsawo, hadisi Abdullahi bin Abbas, ya taho bayan wani lokaci, wasu shekaru, ya zo Makka. Sannan Annabi Ismail har ya aure, har ya aure, ya zo bai iske shi ba. Sai tambaye matarsa, ina mijinki? Ce ya hita ya farauta ya samu mana abinci. Ya ce ya zaman ku, ya kuke rayuwa? Shi ke ina, ai dattijo, rayuwa ba ta da daɗi, muna cikin kaza, muna cikin kaza. Shi to in ya taho, ce wani ya zo ya ce ya canza dangaramin ɗakinsa. Sai Annabi Ibrahim ya tattaya can baya wani lokaci sai ga Annabi Ismail ya dawo.
Al'umma.
Sai ya ji gare da kai akwai wani abu. Sai tambaye ta ce, eh wallahi wani dattijo ne kirki ya taho kaza kaza.
Bari za a faɗi daga baya.
Ya ce to me ya ce miki? Cewa na ce mashi ai muna cikin halin talauci, cikin tsanani, irin kowa yanzu ɗabi'an mu shine. To don rashin gode ma Allah sai ya ce kuma ka canza don garama ɗaki. Shi to ke ce matata ya ce sake ki, tunda ba ƙarar Allah kika yi ga mutane, ƙarar Allah kika yi ga mutane.
Ba a sa lokaci ba tukun. In an sa za a faɗi
Kun ga hadisi akwai wasu kusan duk haka muke ne suke ta ya sake aure wata. Bayan wasu kuma shekaru sai Annabi Ibrahim ya sake tahowa, ko bai tarar da Annabi Ismail. Shi ke na tambaye ta, ya yi na mijinki? Ya yi ta yara. Ta ce alhamdulillah, wallahi alhamdulillah, mun gode Allah, yana kaso mana abin ga muna ci, alhamdulillah. Shi to shi yana gaida shi, na mai sallama, ya zo ya tabbatar da dangaren ɗakinsa. To bayan wannan lokaci sai Annabi Ibrahim sake dawa nan ka sai suka haɗu da Annabi Ismail, sai gaisuwa tsakanin ɗa da uba ta gudana. Duk cikin hadisin ya ce ya Ismail, Allah ya umarce ni in gina ɗaki a wurin, za ka riƙa mace? Ya babana, zai riƙa. To kaga kenan a gida ya zo akwai dangarama, kaga nuna maka akwai gida je a Makka lokacin, amma abin da aka nihi nan Baitullah.
Baitu yusalli fi shi aka nuhi. Da haka inna awwal baitin wudi'a lin-nas, wanda farkon ɗaki masallaci na farko wanda an ka sa ga mutane gaba ɗai wurin ibada, lillazi bi Bakkata, shine wannan da Bakka, sunanta ne cikin sunayen Makka, ana ce mata Bakka, ana ce mata Bakka.
Yaron ya dawo wanda aka Wani bai taro ni ko na maɓerin A in ka kawo Ya kara malam.
Don a tana da bukku a alaƙin jababira, wanda malamai ka cewa tana kace, tana abin da daddake wayan masu girman kai. Bakka da Makka kowane ya tabbata da sunanta ne. To ita wannan Makka ɗin ko ga ɗakin mubarakan, ɗaki ne mai albarka, wa hudan, kuma shari'a ne lil'alami, ga talikai gabaki ɗaya. Haka hadisi zai zo nan gaba, hadisi Abizar Gifari wanda Imam Muslim ya rawaito. Abizar ya tambayi Manzon Rahama, wani ɗaki ko wani masallaci an kawo da ginawa? Sai Manzon Rahama ya ce Kaba. Sai Abizar ya ce mai sannan wane? Ya ce Baitul Maqdis, masallacin Baitul Maqdis. Iliya ya ce ya tsakanin su ci shekara 40 tsakanin masallacin Kaba yabba masallacin Baitul Maqdis. Shi babu saɓani, Qur'ani ya ambata, hadisai sun zo cewa Annabi Ibrahim shi ya gina Kaba. Sai dai saɓanin shi ne, shin shi ya gina ta babu wani alama sai da Allah ya nuna mai, ko a'a mala'iku suka fara ginawa, bayan haka nan Adam ya gina, shi ne ruwa suka zo suka roshe wurin lokacin tufanu da sauransu, amma akwai alama ɗan tudu wurin. Wasu haka malamai suka ce mala'iku suka fara, suka ce a Adam ne ya fara, suka ce Adam ya ƙara, shi ma ƙara abinda mala'iku suka yi a kai. Amma dole akwai ayoyi, ai alamat su ne ayoyi, alamomi waɗanda ka nuna cewa lalle Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam shi ya gina Kaba da umarnin Allah tare da ɗanɗansa Ismail. Daga cikin ayoyi da har yanzu ba su gushe ba, Makamu Ibrahim. Makamu Ibrahim. A lokacin da Annabi Ibrahim da Ismail suna gina Kaba, kasan gini sama ya kai, yana yin sama. To sai Annabi Ibrahim alaihi salam ya aza wani duci, sai na hawan ducin, Annabi Ismail na miƙa mashi tubali yana azawa. To don mu'jiza Allah ya wanzar da ita, har yanzu duci akwai tahin ƙawahun Annabi Ibrahim, ƙawahun Annabi Ibrahim aure. A lokacin shi Muƙamin Ibrahim inda kuka gani na yanzu, can da ba nan yake ba, liƙe yake da Kaba. Shi Muƙamin Ibrahim can da liƙe yake da Kaba. Lokacin Umar ne radiyallahu anhu shi ya ɗebe ke Muƙamin Ibrahim, an ka sa shi tsakani, an ka daga baya an ka sa wannan gilas wanda an ka ruhe, da za ka leƙa za ka ga sawun ƙafar Annabi Ibrahim wurin. Da liƙe Muƙamin Ibrahim yake da Kaba, amma an ka ɗebe shi. To ga shi nan har yanzu kuma wasu malamai na cewa kusan wani mai lissahi ya ce kusan Annabi Ibrahim ya wuce da shekara wajen 5,000, shekara 5,000 da wani abu, shekara 5,000 da wani abu. Ka gani? To amma wannan alama tana nan kawai da Allah ya ce fihi ayatun A cikin wannan masallaci mai alharma, Masjidul Haram, akwai ayoyi, daga cikinsu minha Muqamu Ibrahim. Da haka idan ko da ka wuce Muqamu Ibrahim ka yi sallah, sallah ka ta yi, don ba na asalin Muqamu Ibrahim yake ba. Amma ana so ɗin yanzu inda yake ɗin ka sa tsakaninka, in ka yi ɗawafi, ka zo ka yi ɗawafi, ko na nafila ne ko na umra ne ko na hajji ne, to sai ka yi raka'a guda biyu a tsakaninka, ka sa Kaba da shi Muqamu Ibrahim tsakani tsakiya. Wa man dakhalahu, duk wanda ya shiga hurumin Makka gaba ɗai, ba Kaba kawai ba ko masallacin Kaba, a'a, wannan hurumin Makka kuma sananne ne tun can da, gabas, kudu da arewa, ko ina akwai hudud haram, za ka ansa hududul haram, inda nan ne in ka shigo kahiri bai shigowa, ba a horauta da sauran hukunce-hukunce, duk an san su. In ka hito daga Madina akwai alama nan. Yanzu kawo masallacin Aisha na Tan'im, kaga ba harami ba ne, ba harami ba ne, ko ina an kewaye. To wannan wurin shine ake magana. Wa man dakhalahu, duk wanda ya shiga hurumin Makka, kana amina, ya kasance amintacce ne ga dukkan wata cuta. Ko da ko kahin musulunci fa, kahin aiko manzon rahama, Ƙwarai shawa da Laraba suna girmamawa Kaba da Makka. A lokacin da suka mai da kashin juna ba na ba, idan mutum suka haɗu da wanda ya kashe ubanai a cikin haramin Makka, bai taɓa shi ko ga jahiliya, saboda kiyaye alhormat. To kuma shine an ka tabbatar da wannan alhormat ta ci gaba har Allah naɗe ya gadi ƙasa da abin da a cikinta. Wannan alhormat tana, amma zai zo ƙarshen zamani, zuwa ƙaini, wani mutumin Habasha zai zo ya cire Kaba ƙungu-ƙungu. Kada Allah nuna mana wannan lokaci ya zama ba Kaba gaba ɗaya. Amma can ƙarshen kusan tashin duniya, don bayan Dujal da rasuwa Annabi Isa, za a ci gaba da dawafi na umara da haji. To in tahiya ta yi tahiya, to shikenan. Kawai da Usaimin, Allah ji kansa, ka cewa ya ce haka Allah ka in Allah ya daraja ku, yan muku baiwa, to bai canza muku. Inna la la yughayyiru ma bi qaumi. To za a waye gari Laraba da musulmai da mutanen Makka su yi watsi da Kabat, su ƙi girmama ta wadda Allah ya ce a girmama ta. Sai Allah ya masu wannan, sai ya turo wani kahiri su waƙaini daga Habasha ya zo, tun da sun wulaƙantar da abin da Allah ya musu na baiwa, sun ƙi godiya su kula da shi, to bare shi kenan. Har za mu jinsil amal, sai ya zo kahiri ya roshe Kaba ƙungu ƙungu. Kada Allah nuna mana wannan lokaci. To shine Allah ya ci gaba da ce mana walillahi, akwai ga Allah, alan nasi, akan mutane, ma'ana umarni, hukunci, doka daga Allah akan mutane. Ana magana musulmi, annasu na musulmi, duk da yake ya koma musulmi ba, lahira wanda duk bai sallah ba, kahirin da bai sallah ba, bai azumi ba, bai haji ba, sai an mai azaba aka haka. Ma salakun fi saqar? Qalu lam nakum minal musallin. Ka gani dama ko kahiri ko ya sallah, ya sallah banza ce, amma kuma ana bi ne ita, za a ƙara mai kahirci ne, bai hana kuma abubuwan da an ka azami na wajabci kuma sai an bi shi, azaba ta ƙaru a kai. Allah ya tsare. Shine alhajj fil lugha wa ziyara. Aka ce hajj ziyara aka ni, ko da umara ziyara. To wannan aikin haji Tun lokacin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wazin nas bil hajji ya'tuka rijalan wala kulli damirin yatika yatina min kulli fajjin amik la yashhadu manafi'a lahum. To tun Annabi Ibrahim da yayi kuwa, in mutum cikin can alimin zar, cikin alimin zar, duk wanda zai je haji sai da ya karɓa. In za ka je so 20, sai ka karɓa kiran na so 20. In so guda za ka ka ɗauke farali, to so guda za ka ansa. In ba ka da rabon ɗauke farali, ba ka da hali, ba ka ansa. Haka ko da mutum zai ce tun can almuzar Allah ya sa wani Alhaji ne, amma sababin wani ya biya ma, ko ka biya ma kanka, ko wata guguwa ta taso ka ji ka kawai Allah ya banga baka shira baka ji an biya ma tashi yanzu ta yi. Duk abubuwa ne na Allah, an gama komi jama'a, komi an ƙare, komi an ƙare. Babu abin da za ka samu wanda ba a rubuta ma ba. Ka sani zahin nema ba ya kawo samu, amma kuma baka san abin da an ka rubuta ma ba. Don haka sai ka yi ta aiki, ka tashi ka nema. In rabonka ne za ka samu, ba rabonka ne ba ka samu, amma kai ka ɗauki nauyin da an ka azama.
Umara ta shiga cikin kira.
Eh?
Umara ta shiga cikin kira.
Umara ta shiga cikin kira ƙwarai. Ai umara wasu malamai ma kamar Usaimin ya ce umara wajibi ce kamar haji, wajibi ce kamar haji ƙwarai. Wanda ya zama dole ka yi haji ko so guda, kana da hali dole ka yi umara ko so guda. Nan ga Malikiya suka ce ta ɗau'i ce, amma hadisi ya inganta marfu'an na nuna cewa umara wajibi ce. Na'am, shi ne ka ce walillahi ala nas hijjul baiti, daga Allah akan mutane akwai wajabcin ziyarar albait, baitul haram. Ma'ana da abin da sai an ka ambaci abin da ya muhimmanci, ko duk wanda ya yi duk ɗakin ne, sauran abubuwan da ka biyowa na ibadodi ake haji, na sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, na tsayuwar Arfa, na kwanukan Mina da sauran kwanuka na jiwa, duk waɗanda taba'an ne ga shi ziyarar ɗaki in ka tahi. Sannan mai umara shi bai taya ko ina da yayi dawafi, ya yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ya ƙare. Amma mai haji shi adda wannan. Amma sai Allah ya tausaya mana ya ce manista da ilaihi sabila, ga wanda ya samu iko ilaihi zuwa ga aikin haji. Saboda aikin haji yanzu Allah ya sauƙaƙe shi, ba don ma matsalar Sudan ba, cikin awa 4 ka isa Makka. Amma yanzu saboda harkar Sudan kusan sai an yi awa 6 a cikin jirgi, saboda dole yanzu kauce ma tuntunin da ake. To ka gani, limanista da ilaihi sabila. Malamai sai maganganu. Akwai hadisi shine ce azzad wa rahila, azzad wa rahila, guzuri da abin hawa shine raƙumi. Wannan hadisi ya zo hanyoyi da yawa, amma masana hadisi sun ce hadisi ne mursal, bai inganta ba mausulan ba. Su Malikiya ba su tega hadisin ba, suka ce ko da misali ga yana cikin Muhtasar Lawali, da kana da sana'a misali irin tahiyar da kakannin kakannin mu kai, ka tashi ka isa Kano misali, ka iya aski, ka yi aski ka samu guzuri ka wuce Maiduguri, ka yi aski ka samu abubuwa ka wuce ka je Chadi, daga nan ka je Sudan, daga nan ka hau jirgi wai jirgin ruwa ka shiga zuwa Jidda. To ko da wannan mutum ya ba dole ba sai yana da abin hawa da guzuri a ƙasa. To amma yanzu kusan wannan ɗin shi an ka dawo maɗin na guzuri. Eh, kaga hanyar Maka kowa da guzuri ne. To wannan shine abin da yake Gudana aikin haji ga wanda yake da guzuri. Shi yasa mai lawali ya faɗa da waninsa, da yanzu ka zo ka bani kuɗi in ta haji, ni ce ban zuwa, ba yi lahi ba ƙwarai, don bani da istida'a, kuma kyauta ba dole ba ne a ansa. Eh, haka malamai suka ambata. Kaga istida'a an ka ce in kana da hali, ko yanzu an biya maku jera gida, baka bar komi ba da za a ci, baka tanada komi ba, to bai halatta ka ce dole sai ka bar wani abu. Amma Allah ji kan kakannin kakannin da ka taya wasu haka ne suka sulalewa su bar gidan haka nan. To wa man kafar, ba ga umarni daga Allah ba, wanda ya yi musu ya shahada, ya yi muson wannan farlancin aikin haji da Allah ya wajabta ga musulmai, ce ai kai da Allah, wai an ce wani kahiri ya ce a zo a yi wai dutsen Arfa ko ina ko ina abin ga ina ya ce shin wai ana ɗauke kuɗi ana kashewa ana taya Saudiya. Wannan kahiri ne, ba mamaki. Duk wanda ka gani aikin haji ɓanna ne, ko ba Allah ya ce ba, ko kuwa a wani abu ne na Larabawa, ku ba Larabawa kun ka sa kanku, duk wanda haka ya kahirta, ya yi musu abin da yake tabbatacce daga umarni na Allah. Hadisi mashhur, hadisi Abdullahi bin Umar, buniyal Islam ala khams, daga ciki shine da haji Baitullah liman istada ilayhi sabila. Don haka cikin arkanul Islam khamsa hajji na ciki. Don haka duk wanda ya musun abin da ke ma'alumun bidarura fi dinin Islam, to ya kahirta. Ko din ba ko da wasa kai musun cewa kai da Allah motsa jiki ne, ka je America ko ka je wani wuri inda duwatsuna suke ka hau, ba duwatsuna ba ne can, ta ka hau kai ma, ko ka je masallaci kaza, to wannan magana kahirci ce. Don haka mutum ya hankali. Wa man jahada shine wa man kafara, ya yi musun wannan, ya yi inkari, ya butulce, ya kahirce, to fa inna Allah ganiyun 'anil alamin. To haƙiƙa dahir tabbas Allah mawadaci ne daga alam. Malamai suka ce al'alam kullu masu Allah, kullu masu Allah fa huwa alam. Duk abin da ba Allah ba alam. Ana shi alamul jini, alamul insi, alamul haiwan, alamul abin nan na ablak, alamu kaza, duk abin da ba Allah ba to alam. To Allah ya wadatu akan duk halitta, don shi ya yi su. Kana la wala yakun shay ma'ahu. Allah ya kasance ba abin da a tare da shi, shi ɗaya ne. Sannan daga baya halitta. To don halittar da ya daga baya, wanda ya wadatu da kai nai, don sun mutunce mi za su rage mai? Ba su rage mai komi, ba su rage mai komi. Qala Imam Sa'idi rahimahullah, ya khabiru ta'ala, Allah tabaraka ta'ala yana ba a musulmai da al'umma da duniya gaba ɗaya labari an sharfi hazal baitul haram, daga ɗaukakan wannan ɗaki mai alharma, shine haram, wanda ba a farauta ciki ba, ko tsoro ba a ba ta ba ci kai kai mu zo mu haka kayan laifi ba a yankan saran ice, ba a ɗiba ciyawa wadda ta hito da kanta, don amnu ya zamanto aminci 100%. Wa annahu awwal baitin wada'ahu Allah lin-nas, kuma baka lada 100,000 ka yi azhar a masallacin ka za a baka lada 100,000.
Ko da jam'i ko ba da jam'i ba, in cikin Ka'aba in ka yi nan sallah cikin jam'i za ba ka 25 ko 27. To mu ɗauka 27 cikin 100,000, sallah nawa za ka yi kahin ka kai wannan ne? Sallah nawa za ka yi kahin ka kai sallah? Yanzu mutum wanda ya ta ake haji, mu ce a kiyasance mu ce ya kwana 30, ya yi sallah nawa? Kwana 30 sallah nawa kenan? Na masu lissahi, injiniya. 150. Ya yi sallah 150. To so dubu ko? Me ya ni ce? A can ɗin 100,000 ko wace sallah. Ya za a yi sallah 150, ba 100,000 za a ce a 100,000 ba, ko ba haka za a ce ba, ko bai yi na rage kowace sallah ba?
Tana da lada dubu
100,000. To mu ce bari mu dawo wani lissahi, sallah biyar.
100,000 sau biyar.
So biyar nawa kenan? Eh, 15,000?
500,000 so 30.
Dubu ɗari da nawa?
500,000 so 30.
To so ta 500,000, to so 30, 500,000 so 30. Eh?
500,000.
A duba da kyau.
Miliyan 15.
Ɗari da nawa? Miliyan 150. Kwana 30 in ka yi su a Makka. La ilaha illallah. Kai nan ina ji haka kare ko shekara 1000 kai ba ka kamo ko inda yi. Sannan ga karɓa addu'o'i, kana ɗawafi, muhallin karɓa addu'a ne, sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, tsayuwa Arfa, rana ce wanda ko wani karo kan sai Allah ya biya mashi bari kai buƙata. Ga wurin jifa duk ya tabbata manzo rahama irin sha ya ranar sha abin nan ranar 11 da 12 13 in yayi jifa jamara karama da ta tsakiya sai ya addu'a. To haka ladar ba ta da iyaka, garanti Allah ya ce sun kira zai ka duk wata ibada da kai kuma za a lullunka ma lunki wa lunki so 100,000, ba sallar ɗaya ba ha, so 100,000, so 100,000. To haka muna kwaɗe ta doki an ce an ruhe, kuma sun ce ana ba a ruhin ba. Wanda adda halin biya ake haje biya, ko ka ce jirgin yawo in kana da hali, wata dama ce. Haka ma wanda ka zuwa umara cikin watan ya yi ƙoƙari ya tai, don manzo ma ya ce wanda ya yi umara Ramadana, ya yi umara a cikin Ramadana, to ko ya yi haji tare da ni. Shi ma in kana da hali ka yi ƙoƙari ka tafi, don alkhairi ne. Zalika fadlullahi yutihi man yasha, wanda Allah ya so ya kai ma wannan damar. In Allah baka ya saka cikin masu wannan damar, to yi ƙoƙari. In baka, to abubuwan suna da yawa na alkhairi. Ka kyautata makwabcinka, ka taimaki mabukata, iyalin ka, iya kayinka. Kowa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ba haka Allah ya karɓa mana gabaki ɗaya. To shine ka magana, kun ji wannan alkhairi yake cewa wala hadha qala. Don haka Allah ya ce mubarakan, sai zo da shi akan nakira, ay nisiba al-hal, hal kaunin bait zu baraka, ma'abucin albarka ne. Ai fihi albarakatul kathira, akwai albarka mai yawan gaske, fil manafi diniya wa duniya, a cikin amfani na addini da kuma amfani na duniya. Kama qala ta'ala la yashhadu manafi'a lahum wa yazkuru isma Allah ala ma razaqahum min bahimatul an'am. Wannan aya ita ce ni wa'azi da ita akan kwadaita ga aikin haji. Ina ga mako uku don abin da a cikinta Kamar wanda Ibn al-Arabi al-Maliki da Qurtubi suka ce kalma aya ce jami'a manifa da ya shahadu manafi'a, amfanin alkhairan duniya da lahira gashi nan, a yi kasuwanci, a yi ta'arufi, a san juna, abubuwan da aka kullawa, wani can zai haɗu da wani ya zama sanadiyar arziki ne. So nawa an kai? Ba adadi. Sannan in ka tahi ka roƙi Allah ya karɓa, sai ka dawo ka ƙara zama biliyoniya. Muhallin karɓa addu'a ce, wanda wurare ne da zamunuka duk suka haɗu a aikin hajji. Waɗannan kwanaki masu albarka, ayyamul ashara, kana aikin hajji fa za na Zulhijja kana ciki. Shi yasa in ina wa'azi ga alhazai in ce to wallahi gagara ɓasa ta zamani da wuri, ga zamani waɗanga goma inda wani gari zai yi shi ya samu lalato, ina ga Makka zamani, sannan ga cikin Makka alkhairi biyu biyu, tunda ba a hita alhazai zuwa Mina sai 8 ga watan Zulhijja. Kaga duk cikin kwanuka ne masu albarka. Ka gani har ran Arfa duk cikin kwanuka ne. Allah ya samu dace, Allah karɓa mana. Ka gani mala ya ce wannan aya don su halarci amfanin nuka gare su, su kuma ambaci Allah akan abin da arzita su na waɗanga dabbobi baha'i waɗanda ba su iya yin bayani, shine bahima. Kuma shi wannan masallacin Kaba da abin da a cikinsa da haramin gaba ɗai, wa hudan lil alamin. Mala ya ce wal huda nau'ani, ita shari'a nau'i biyu ce. Hudan fil ma'arifa, shari'a da Allah ya baka sani, ka san abu ta kwan da baka san shi ba, komai daraja abu bai baka, bai ma amfani tunda baka san darajar shi. Wa hudan fil amal, sannan kuma shari'a banci Allah ya sanar da kai ya baka kuma ya aiki. Qul iman, ka haɗe ilimi da aiki. Alamun asaluka ilman nafi'an wa amalan salih. Allah ya haɗe mutum ilmi nafi'i da aiki na ƙwarai, to Allah ya bashi duk komi, ya bashi duk wani abu da babu irinsa. Allah ka ba mu ilmi mai amfani, Allah ka ba mu ikon aiki na ƙwarai, amalin salih ya Allah. Allah ka ɗebe muna riya da sum'a da neman suna da hubbu zuhur. Allah ka tsare mu da tsarewa ka ya Allah. To haka ƴan uwa, kun ji wanga alkhairi ana haɗa muku ne. Wa bi zalika falyatanafasul mutanafisuna. Na ake takara ba jidalai ba, na aka so a ga mazaje. Bi zalika falyamalul amilina, masu aiki su tashi su aiki. Kun ji waɗanga alkhairai ana gaya muku. Wa hudan lil alamina shine ya faɗa mana huda kashi biyu ce. Yace fal huda bil amal zahirun, shari'a ga aiki bayyane yake, mutum zai tsare wajibai fara'id, kuma ya zo yana ayyuka na nafilola ta ɗauwa'at. Kaga aiki gashi nan ana gani. Ko da Allah ya ce qul imanu fasayara amalukum wa rasuluhu wal mu'minun. Wa huwa ma ja'ala Allah fihi min anwa'i ta'abbudat al-mahdati bihi al-mukhtasatu bihi, shine abin da Allah ya sanya a cikin nau'ukan ibadodi wanda suka ke ga shi Allah, shi ɗaya aka bauta. Ya yi nasu ibudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Don haka ita bauta ana ifradin ta ga Allah shi ɗaya. Wa abudu ni ai wa iyaya fattaqun, Allah ɗaya aka bauta ma. Duk nau'ukan bauta to ba a sarrafa su ga wani, kamar addu'a ko istigasa ko isti'ana, ga abin da Allah ɗaya ka yi ka neme shi ga wani.
Ko yin sallah ga wani, ko yin azumi ga wani, ko yin haji, ka tashi ka tai wani wuri da sunan ibada ba nan ba, to duk aikin banza ne, duk aikin banza ne. Don haka mu lura da wannan. Wa amma hadul ilm fi ma yahsulu lahum bi sababihi min al-ilm bil haqq, sababuhu al-ayat al-bayyinat allati zakara Allah ta'ala bi qawlihi. Sai mu tsaya ne wa amma hadul ilm, sai zama mun tashi nan gobe insha Allah. Abin da makaranta daidai, Allah shi ba mu lada, kuskure Allah shi yayi muna. Muna ƙara tambihi jama'a, kakkaciya kwanuka suna da yawa, wanda kuka ga ana ta tahiya yanzu maraici yayi, sauran yan awoyi kaɗan a sha ruwa, yanzu sai Allah hadi wani sati Allah nuna mana azumi ya kama hanya, da an ƙara sati 3 sai batun sallah. Don haka yan uwa, ina ma kaina tunatar da kaina, ina tunatar da duk yan uwa masu sauraron mu da waɗanda a tare da mu, wallahi mu tashi mu shiga jiya alkhairi da awar wata, kan mu yi wasa. Alkur'aninka in ya yi ƙura ka kaɓe shi, a za shi gabanka, kai ta yi, kai ta yi sadakoki da abin da ya sauka ka ko rabin dabino baya, kakka ce kai ba ka da komi, a kowane da abin da zai bayarwa na alkhairi. Allah ka taimake mu samu dace. Subhanallahi.
To alhamdulillah rabbil alamin, wannan shi ne ƙarshen tafsiri na yau insha Allah, sai kuma ya kai yau. A ga tsari a karatun malam wanda ake ɗauka a kan da zai tura da talabijin da kuma gidan rediyo. A wannan Zamfara rediyo za a samu karatun malam ƙarfe 10, za a saka karatun malam ƙarfe 10 zuwa 11 Na safe, ƙarfe 10 zuwa 11 na safe.
Na sa'i.
Al'umma TV su ba su kai ƙarshen lokaci don sanyawa, amma sun doka in suna kai labar. Sannan Jarumi TV shi kuma ana sanya karatun malam yanzu live, duk wanda ya kawo shi da Facebook zai ga live ɗin gashi nan yanzu aka yi shi, da aka yi shi har aka gama shi. Jarumi TV wanda ya ɗauki wannan shine Honorable Bello Jabaka, chairman na local government na sanya shi direct. Wato lokacin malam karatu lokacin aka sanya direct ya kuma fara Allah ya
Hadda al'umma shi ya ɗauka.
Eh, har al'umma shi ya ɗauka. Ya ɗauki karatun malam wuri biyu, da na Al'umma TV da kuma na Jarumi TV. Amma su na Al'umma ba su kai ƙarshen lokacin da aka sanya karatun na malam ba.
Gamji TV. Gamji.
Akwai Gamji TV.
A Gamji TV wani lokaci.
Ba su faɗi lokaci ba.
Gamji TV.
Eh, sai gobe.
Lokaci ba, amma za su insha Allah. Muna fatan Allah ka iya ba da mu, Allah ka yi mu kurakuran mu, Allah ka ba mu zama lafiya, Allah ka sa hannu shi da mu da wannan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.